Yasa yake tafiya gurinta. Yanzu an samu uzurin da ya fi bol muhimmanci, ya ɗauke kafarsa daga ƙwallon. Kun ga ashe sana'a tana taimakawa mutum cikin gudanar da rayuwarsa, sai ya tashi ya zama mutum irin wanda ake so. To wannan duka tsarin da na gani ana yi a wannan unguwa, jama'a mu sani tsari ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ga yana irin abin da yanzu mutane suke yi ɗin nan. A nemi izini za a tashi za a nemi taimako a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, ka zo mana wani. Ya kira shi. Annabi ya sa aka je aka nemo masa gatari. Annabi ya ce, ka riƙe gatarin nan, ka tafi daji ka dinga saro itace kana kawowa gari kana sayarwa. Annabi ya ce, kan na sake ganin ka har sai bayan sati ɗaya. Da ba sana'a, ba kuɗin kashewa, fatar jikinsa ma saboda baya samun biyan bukatarsa fatar ta canja. Amma daga lokacin da ya samu sana'a zai je ya nemo kuɗi ya zo ya samu abin da zai ba wa iyalansa, ya samu abin da zai kashe, ya yi uzurruka. Sati da ya dawo, da ya zo gun Annabi, sai Annabi ya ga har ya canja. Kun san wani abu, talauci ba iya talaucin ba, talauci yana canza mutum. To ba iya talaucin ba, damuwar zuciya. Yau ba ni da kuɗi, an jima ina da uzuri, ba ni da abin da zan kashe, kaza ya taso mun, ba ni da kuɗi, ba ni da kuɗin da zan yi. To irin wannan uzurrukan sai su sa zuciyarka ta yi ta damunka da damuwa. To damuwa kuma sai ka ga tana sa fatar jikinka da yanayin fuskarka tana canjawa, sai kaga mutum yana ramewa. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa ya shiga daji, sai bayan sati ɗaya ya dawo. Bayan sati da ya dawo, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye shi, ya ce masa, yanzu yaya ka samu kanka, ya kake jin rayuwa? Ya ce, ya Rasulullahi, alhamdulillah. Ya ce, alhamdulillah, yanzu fa ya Rasulallah har ina samun abin da zan ci, in samu abin da zan kashe, in samu abin da zan kai wa matana. Annabi ya ce, to alhamdulillah, ka ci gaba da wannan ƙoƙarin, kana neman abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙarfafa gwiwar rayuwarka da shi. To kun ga a nema wa matasa sana'a, a nema wa matasa abin yi, abu ne mai muhimmanci ƙwarai, matuƙar kuna buƙatar sace-sace yayi kaɗan a unguwarku, matuƙar kuna buƙatar zaman lafiya da wa'yannan samarin, kar ku ba su su dinga wuni a gindin bishiya. Sannan kun san irin wannan samarin, idan suka nemi guri suka zauna, idan daɗewa ta yi daɗewa, duk matan anguwar kowa ne ya san su. Da idan aka samu lalataccen saurayi ɗaya, sai ya zo ya koya wa 'ya'yan anguwar zina, su matasan ƙarshe kuma su fara bin 'ya'yanku su lalata 'yar wane, su lalata 'yar wane. Zama a daɗe ba a zuwa ko'ina, mutum ya zama ɗan zaman kashe wando, to shi ɗan yana ƙirƙiro masa aiki in kuma ku ƙirƙira mara aiki ba. Amma ka ƙirƙira mara aiki da shi ɗan zai ƙirƙiro masa aiki. Amma in ka nema masa ɗan inda zai tafi ya je ya wuni tsakaninsa da anguwar sai dai dare, ya dawo da daddare ya gaji, in ya zo majalisa ƙarƙarin ta ya awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi sai ce, kai jama'a, ni fa bacci nake ji da safe. Haka shi kenan, kun kassara lokutansa gaba ɗaya wajen amfanar kansa. Kuma wallahi jama'a, duk wanda ya kama hannun mutum ya kai shi gurin koyon sana'a, har mutum ya tsufa bai mantawa da shi, saboda ai ka taimaki rayuwarsa. To gaskiya wannan shawara ce ga mutanen wannan unguwa, dan unguwa ce wanda tsarin ta ya burge. Na ji malam yana cewa a masallacin nan na Malam Kawuwa an samu dattijai wanda sun ɗan shiga wani yanayi, a asusun masallaci ake musu tallafi ko?
Kaga me yafi wannan? Za ka je ka samu anguwanni wanda sun haifi anguwan nan a daɗewa, wallahi ba su da wannan tsarin. To kaga wannan ba abin da za a ce wa waɗannan mutanen anguwa wanda suke jagorantar wannan al'amari sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya alhamdulillah abu yayi daɗi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi da mai koyi da shi, kuma annabi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi, kuma annabi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake sansa, kuma annabi ne wanda in har ka yi mu'amala da shi ko ka gan shi ko ka ji labarinsa, to in Allah ya yarda ana sa tsammanin za ka ji Annabi Muhammad ya kwanta maka a saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi ne wanda sha'anin manzon Allah sai dai Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kure ta ko'ina. Na farko mun yi magana yanzu akan sana'a, ga yadda manzon Allah yake hana mutum ya zama mai roƙo. To ta gefe ɗaya kuma fa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kai kuma ne akwai yana kwaɗaitar da kai ka tashi ka yi ƙoƙari. Duk jama'ar da suka zo suka nuna ka taimake su, in kana da hali ka taimaka. Annabi ya ce al-yadul ulya khairu min yadi sufla, hannu na sama ya fi hannu na ƙasa. Ma'ana kai ne ba ka bayar, to darajar ka ta fi wanda kake bawa. To in mun lura da wannan, kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mai roƙo ya nemi sana'a. Shi kuma wanda ya zama yana da kuɗi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ce masa ya taimaka.